Shi ke da laifi. Mutumin da ya da jahilci shi ma yana da laifi, dan me yasa yake koya? Amma mutumin da yake da kuskure, ya san cewa a riwaya ta Wars ana cewa sabbihisma rabbika la'la allazi khalaqa fasawwa, ya san haka, amma sai ya zo sabbihisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa, wato ya karanta wancan ayar farko da riwaya ta Hafs, aya ta biyu da riwaya ta Wars bisa ga kuskure, baki ne ya ɗauke shi, tuntuɓan harshe ne, to wannan babu laifi. Amma da ganganci ya zama laifi, da jahilci to kuma ya zama me yasa bai je koya ba? Dan me zai tsaya da jahilci? Dan me bai je ta koya ba? Sai ta riƙa tattakuɗa alqur'ani, ai bai kamata ba.
To akram kallah, kamar idan a sallah ce ko ta nafila ko ta farilla, Wannan raka'ar da Hafs, wannan raka'ar kuma da Warsh.
Yana rusa sallah. Wannan babu laifi. A takuɗa ne lokaci guda shine kuskure.
Allah.
Amma wannan raka'a ta farko na yi da ruwaya ta Hafs, raka'a ta biyu na yi da ruwaya ta Warsh, ban yi laifi ba. Amma takuɗawa lokaci guda shine kuskure.
Allah. Sai tambaya ta gaba, yarwa ta ce to shin Allah ga ta malam, kai magana akan aske gira, ya ce to shin zai yiwu ga wacce take da gira da yawa ta dan gyara saboda gashin giran yayi yawa ƙwarai, an ba ta izini ta gyara kuma ba damar gyara?
Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Duk wanda take da gashin gira wanda ya wuce al'ada, ya wuce yadda aka saba gani, to babu laifi ta rage shi dan zai cutar da ita. Amma wadda take da daidai da na kowa, ita kuma sai ta ce dan saboda ado sai ta kankare, to wannan ita ce la'anta ta hau kanta. Ai kamar matsala ce Alhaji Khalid.
Na'am.
Manzo Allah ya ce a tsayar da gemu, kuma ya ce aske gemu haramun ne, ya nuna aske gemu haramun ne, an fahimci haka cikin hadisansa.
Na'am.
To sai gemu sai fito wa mace, to sai ta yaya? Kaga wannan ya saba al'ada. To amma dukkan mace sai take gemu, kila cikin dubu ka samu ɗaya, kila tarihi ka taba ganin guda ɗaya a rayuwarka, kila ma baka taba gani ba, ka taba ji an faɗa. To kaga wannan idan ya fito ai za ta aske. Idan ta aske sai mu ce ta saba sunnar Manzon Allah. Wannan ya wuce al'ada, duk abin da ya wuce al'ada babu yadda za a yi da shi. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Haka kuma mutumin da haƙoransa za su cutar da shi, akwai wanda haƙoransa sun yi girma da yawa, ya wuce girman da aka saba gani, ta yadda za su cutar da shi, sai ya je asibiti aka rage girman su, ba wai dan ya yi shirya ba, dan a rage girman su ya dan ji daɗin gudanar da rayuwarsa. Wannan babu laifi a kai, don wannan yana cikin abin da yake an ba da uzuri a kai.
Allah.
Haka mutumin da ɗan yatsa na shida ya fito masa, kowa ɗan yatsa biyar gare shi, to shi sai zama cindo yana ɗan yatsa na shida, kaga ba daɗi, to sai ya je aka yanke masa a asibiti, wannan babu laifi. Amma haka kawai ya je a cire wannan ɗan yatsa, kawai ya ce shi wani style ne na gayu na zamani ya fito da shi, zai je a cire masa ɗan yatsa ya zama mai ɗan yatsa huɗu. To kaga wannan ya zama tagayyur khalqillahi kenan, musanya halittar Allah wanda bai halatta. Wato duk abin da yake ba bai saba faruwa ba sai ya faru, dan mutum yayi tasarrufi cikin sa baya cikin tagayyur khalqillahi. Amma abin da yake ya saba faruwa sai ka zo kai yadda ba haka ba, to shine kuskure.
Na'am. Sai tambaya ta gaba, ita tana cewa shin Allah ya ta malam, wajen bin iyaye da aka ce yara su bi iyayensu, ya'ya su bi iyayensu, muddin duk abin da suka umurce su da shi dole ne su bi, sai dai in shirka ne, to shine annan ne ba za su bi ba. To a shirkan aka toge kawai akramakallah, ko kuma duk wani abu wanda ya saba dokar musulunci, to shi kenan an umurce su kar su yi biyayya akai?
Ba wai shirka ce kadai ba, dukkan abin da yake saban Allah ne bai halatta ba. Shirka kamar a je a bauta wa wani Allah, wannan daban. Amma idan uwa ta zo ta ce yarta ta sha giya, ko uba ya ce ɗansa ya sha giya, ko ga wannan ai bai kai shirka ba. Sai mu ce tunda ba shirka ba ne ya halatta ya sha? Bai halatta ba. Ko ba cewa ya sha ba, je ka sayo min giya, sai ce ba zan je ba, saboda bai halatta ba a sha giya, ko ba zan yi ta'awuni alal ismul udwan. Amma dukkan aikin sabo bai halatta ba, ba wai sai shirka kaɗai ba.
Sai tambaya ta gaba, uwa tana cewa shin Allah ya ga ta malam, menene hukuncin zuwa ta'aziyar mutumin da ya kashe kansa?
Bari in tambaye ku, wanda ya kashe kansa musulmi ne ko kafiri ne? Wace ce ta ce musulmi ne? Wace ce ta ce kafiri ne?
Ya kika daga hannu kuma kika sauke mu? Wanda ya kashe kansa musulmi ne, ba kafiri ba ne ba. Musulmi ne mai sabo, ba za a ce ya kafirta ba. Musulmi ne mai sabo, ba kafiri ba ne. Ya kamata ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida. Yanzu idan mutum ya kashe wani, ba kanshi ya kashe ba, sai ya kashe wani, kisan kai da ya kashe wani, shikenan ya fita daga musulunci tunda ya kisan kai. To me bambanci tsakanin wancan ran da ya kashe da ransa kuma shi? Duk ba rai ɗaya ba ne ba? Rai ɗaya ne. To ta yaya a can ya zama musulmi ne ya zama kafiri? Ku fahimta cewa kasancewar mutum ya kashe kansa ba kafiri ba ne, musulmi ne, sai dai musulmi mai sako, musulmi mai mummunan laifi, mai babban zunubi. To musulmi mai babban zunubi ya halatta a roƙa masa gafara ko bai halatta ba? Ya halatta. In ka tabbatar da musuluncin mutum, to dole ka tabbatar da halaccin yi masa addu'a da roƙa masa gafara. In ko kace ba za a yi masa addu'a ba za a roƙa masa gafara ba, to wannan ya nuna shi ba musulmi ba ne ba. Duk musulmi ko mun sabansa ya halatta a roƙa masa gafara, amma idan mutum kafiri ne ba za a roƙa masa gafara ba. Kun fahimci wannan? To sai mu dawo mu ce mutumin da ya mutu da mummunan sabo halal ne a roƙa masa gafara. Kun ga ba ta aka wajibi ba, halal ne a roƙa masa gafara. Yi masa sallah roƙon gafara ne. Zuwa yi wa ƴan uwansa ta'aziyya a ciki akwai ɓangare na lallashin su da kuma roƙon gafara a gare su. Ashe ya halatta dan an yi. To sai dai abin da malamai suke cewa shine dukkan mutumin da ya kashe kansa ko kuma ya mutu akan wani mummunan aiki, to ba za manyan mutane kamar manyan malamai mashahurai da ake gani da mutunci ba za su zo wajen yi masa sallah ba, ba za su zo wajen a ɗauki gawarsa a je a binne da su ba, ba ma za su zo wajen ta'aziyar ba. Sai a har haɗo waɗansu mutane irin 'yan ƙwaya-ƙwaya, irin area boys nan zo su yi sahu, sai ba mu iya sallar ba, a ce ku fara daga yau, ko da ba su iya sallar gawar ba. Amfanin wannan dan ya zama gargaɗi ga mai laifi irin nashi, nan gaba kar wani ya sake. Su malaman in za su yi masa addu'a sai su yi masa a sirri a gida, wani Allah jikansa, ya Allah ka jikan wani, amma a fili ba za su yi mishi ba. Me hikimar haka? Da'awa. Saboda idan mutum ya zo yana fasikanci yana barna kuma ya zo ya mutu, a ga manyan malamai duk an zo wajen mutuwarsa da suna wani ma yana kuka na munafunci da rauni. Abinda wannan ke nunawa ya je duk mai wannan barnar yayi ta yi, malamai sun roƙa masa gafara, ko ma kira abin ba laifi kenan, tunda malamai sun tabbatar da shi. Amma a ce malam zo ka je, ce ba zan je ba. Sai nesa a ce mutumin da yake ya mutu yana shan giya, dan me zan je in yi masa ta'aziyya? Mutumin da aka ce buguwa ya ja mota, mota ta kubuce ta faɗa rami ya mutu, dan me zan je? Ni ba zan je ba, sai dai ku je. Ina fata an fahimta. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da inda malamai za su ɗauke shi salo ne na tarbiyyar mutane. Tarbiyyar mutane. Wato harkar aure da harkar mutuwa suna da tasiri wajen gyara al'umma in an yi su yadda musulunci ya ce. Yanzu manzo Allah ce za a takun mantar nuna dinahu wa khuluquhu fa zawiju. Duk wanda ya zo yake neman yarku in kun yarda da addininsa, kaga abu na farko kenan, wa khuluquhu kun yarda da halayyarsa, ɗabi'u, fa zawiju to ku bashi. To shikenan sai mutum ya zo gashi da kuɗi, gashi da mukami, gashi da motoci, yana cikin manyan mala'un gari, amma ba ya da addini, ba a ganin shi a juma'a, ba a ganin shi a sallar jam'i, ba a ganin shi cikin dukkan wani wuri na alkhairi ko wa'azi ko menene. Amma dukkan wasan football, wasan hockey, wasan volleyball, lawn tennis, dukkan wani shirme, daga nan sai ya tashi ya tafi Abuja, ya tafi waje, ya tafi duk ya je yayi. Kwatsam sai ya zo neman aure wajen ka Alhaji Khalid, wajen Malam Sa'idu. To kaga a nan gurin ne Allah zai ba mu jarrabawa, ko dai mu ga kuɗin sa, mu ga 'yar mu za ta huta, za ta huta, ɗaki sai ta zaɓa a gida, ɗakuna barkatai, waɗansu mutane su kwana, waɗansu aljanu su kwana, domin duk ɗakin da yake ba a kwana aljanu suke kwana, haka hadisi ya nuna. Ko shimfiɗa ta zanto additional shimfiɗa a cikin ɗaki, aljanu suke kwanciya a kai. Idan shimfiɗa ta ƙaru a ɗaki wanda take empty, kamata ya nan da in ba haka ba kun yi wa aljan shimfiɗa, haka manzo Allah nuna cikin hadisi. To balantana ƙarin ɗakuna bi kalin.
To kaga anan jarrabawa ce. Imma da a ce eh to ai ba komai, Allah sanya alheri, kaza kaza, da abin da ya kawo shi kenan je auren masa. Wannan abin da aka yi masa an karyawa talakan da yake tsoron Allah zuciya. Zai ga cewa sai ina da kuɗi za a ga kimata, dan ni na zo an hana ni, ga wancan ya zo an bashi. Amma yana zuwa da dukiyar shi da komai, aka ce a mu dukiyar ka ce muke da walawala, walakin walakin ba mu sai da kai ka same ta ba, ba mu yadda ba, mu za mu iya baka irin ba. Ko kuma a'a, mun ji labarin kai mashayi ne, ko kai manemin mata ne, ko kai kaza ne, aka kidaya masa laifukan da an san laifinsa ne, ko kai mai saba alƙawari, ko kai wato baka da zumunci, duk dangin ka ka abin da su, dan me za mu baka irin mu? Mu muna son mu aurar da irin gida inda ake zumunci. Ko kai baka zuwa sallar jami'i, mun tambayi limamin masallacin juma'ar da ke dab da gidanka, yace shi a tarihi bai taba ganin ka a sahun gaba ko a na biyu ko na uku ba. To tunda baka sallar, dan me za mu baka irin mu? Sai dai ka je ka nema a wani waje. Idan can unguwar ma haka, can unguwar ma haka, washe gari ina za shi idan ya tashi? Masallaci. Wallahi sai ya tafi masallaci ya yi sallah. Kun ga an tarbiyyanci mutane. Ko kuma ya zo mutuwa kwatsam, duk makwabtan shi a ga babu wanda ya je cikin mutanen kirki, ba malam, ba liman, ba kaza. Me yasa ba ku je ba? Ce ah, ba dan giya bane ba, dan me za mu je wani ta'aziyar sa? Shi ne ba tsohon gwamna, tsohon minista, tsohon shugaban kasa, tsohon waye, ko ma tsohon wace tsiya ne dai, mu dai ba za mu je ba tunda baya sallah, baya abin nan, dan giya ne, kaza kaza. Shikenan aga an ki zuwa. Gobe wani mai irin wannan halin ya zai yi? Sai ya daina, dan yana jin tsoron kar ya zo shi ma ya mutu a ki zuwa. To amma gaba ɗaya ba ma wannan, illa man rahima rabbuk. Dan haka aure da mutuwa waɗansu ababai ne da suke faruwa a cikin rayuwa, kuma ba a irawa babu su, to kuma hanyoyi na da a tarbiyyanci mutane a kansu. Mutuwa fa ba wani abu kawai ka ki zuwa sallarsa, ka ki zuwa ta'aziyya, ka ki zuwa komai, ko kuma baka je sallah ba, baka je ba je makabarta da kai ba, sai da aka dawo ka zo ka same su a tsaye, malam ashe wani ya rasu, to Allah sarki, to Allah ba ku hakuri, Allah ba ku hakuri. Shi baka ce Allah ji kansa ba, su kuke ba hakuri. Dabara kai Alhaji Khalid, baka ce Allah ji kansa ba, Allah ba ku hakuri, ko da abin ya shafa kenan. Ma'ana wannan sai ya karya zuciyar duk mai sabo, sai ga cewa gara ya daina. Duk wata mai sabo sai ta ga cewa gara ta daina. Amma yanzu mutane suna mu'amala ne ta hanyar dukiya, ta hanyar kuɗi. Duk wanda yake da mukami sai ya ga cewa lallashin sa ake, ba a san mai abin nan da sauransu. To wannan kuma shi ya lalata al'umma gaba ɗaya, shi ya wargaza al'umma. Da haka mutumin da ya kashe kansa, ko shakka babu musulmai za su yi masa sallah, su yi masa ta'azi, su je su binne shi, amma kar a ga manyan mutane a wajen, kar a ga mutanen kirki a wajen. A je a har haɗo irin yara, irin area boys ɗin nan, har haɗo su zo su yi sahu su yi masa sallah. Ko da nan za su fara sallar, kasan yawancin su ba su iya sallah, musamman kuma sallar gawa, ai tsoro ma ake ji, ce ku fara daga yau. A ga kawai yan ƙwaya su ne a sahun gaba da na biyu da na uku, limamin ma cikakken dan ƙwaya. To ai kaga ko shakka babu wannan an yi wa'azi ga mutum, ba wanda zai yadda ya mutu a sashi wannan halin, ko ya yadda dan uwansa ya mutu a sashi a wannan, sai ga a to in haka ne bari in hana dan uwana aikin sa, bari in hana ɗana, bari in saboda kare mutu shi ma a yi masa haka.
To alhamdulillah, zan ɗan muku wata matashiya game da maganar da malam yayi game da gado, wanda in an yi samu extra shimfiɗa wadda ba a kwana a kai, to malam ya ce shaiɗan ne yake kwana, ya ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To ko da yake abin ya ɗan ragu yanzu akar makalla, amma a da a ɗakin amarya dole ne kawai, musamman a nan ƙasan, dole ne kawai a samu gado wanda shi ba namiji ba ne, ita ma nata na ado ne kawai, ba wanda zai zauna. Amma ɗaga shi yadda kai ba kai saka hau ba idan ba turmi aka ɗora maka ba, sai dai an ɗora maka turmi. To ashe kun ji ga yadda abin yake da hadisi da sosai. To saboda haka ko da miji yana da turaka, wannan gadon da aka kawo miki mai silba, ki dinga kwanciyar ko da rana haka akai, ko a kwantar da yaro ko haka, kar ki yadda ku yi shi a ƙawata shi, kai kai kai, ku tashi kar ku bata min shimfiɗa, an aje shi ado kawai. To gashi mun samu wata fa'ida daban a wajen malam, Allah ya sa mu iya. To sai takarda ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah ya ga ta malam, a menene hukuncin matar da ta tafi sallar idi ba da izinin mijinta ba? Don akwai wasu mata wanda na sani sun tafi idi ba tare da izinin mijinsu ba, kuma an sake su saboda haka.
Wannan kuskure ne. Duk inda mace za ta fita dole sai ta nemi izinin mijinta. Amma shi kuma mijin idan har ya samu tabbas ɗin masallaci ta je, ai wannan ba ta yi laifin da ya kai saki ba. Kuskure ne shi kuma. Su biyun duk sun yi kuskure. Ita ya kuskure ya ta fita ba ta nemi izininsa ba. Don ga ka'ida dole sai mace ta nemi izini za ta fita. Shi kuma ya yi kuskure ta je masallaci ya sake ta. To ina ke so ta je kenan ba masallaci ba? Wannan ba daidai ba ne ba.
Sai takarda ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah ga ta malam, wai a gaskiya ne ka yi sanarwa cewa duk matar da ta sa a tamfa kar ta zauna a sahun gaba ko a sahu na biyu, amma da hijabinta da kuma socks a kafanta, amma ta sa a tamfa? Wai gaskiya ne ka faɗa haka?
To ba zan iya tuno ranar da na faɗi wannan ba. In na yi sanarwa kan ai yawanci nakan sanar ne tsakanina da ku haka ko? Ban sani ba ko na faɗa na manta. In dai an sanya a tamfa ɗin to kamata ya ɗora hijabi sai a rufe ta ko? Ina abin da ya kamata. Na'am.
Sai tambaya ta gaba, yarwa tana cewa shin Allah ga ta malam, menene hukuncin a ni ne mijina ba bai iya karatun Fatiha ba, akwai kuskure a karatun Fatihan shi. To shi kenan sai aka ce mana idan Fatiha bata inganta ba babu sallah. To sai nake cewa ya dinga, sai ina ɗan karatun Fatiha na idan a ɗakina ne ina ɗan karatu yadda mutum zai yi. To sai ya ce a'a, wani irin sallah ne wannan? Mata ana karatu a ɓoye, ke naki kina karatu a sarari, wani irin abu ne wannan? Kaza kaza kaza. Sai na ce a'a, ai matan ba a ce su yi fiye da abin yadda dai wani da kusa ne, in ba mutum ya zo kusa ba ba zai ji ba, ai ba laifi. To ai akwai sirri, akwai kuma bayyanawa. Eh, sirri ma ba a haramta ba, kaɗan fito da shi kaɗan. To akan haka ɗin sai na a kama kalla sai na ce zo in koya mishi Fatiha ɗin, kai na fito sarari in koya mishi Fatiha. Sai ce to wani karatun ki ga irin sallan da kike ma ni da man na so in sai ta faɗa da wata akaramar lafiya ya kamata ta yi Fatiha a gaskiya ba za ta karɓo ba sallan.
Allah akwai matsala kan ga dukkan mutumin da baya da Fatiha baya da sallah. Abin da zaki ƙoƙari ya sani, ya ji daga bakin da ba naki ba cewa in mutum baya da Fatiha baya da sallah, sannan ya fahimta cewa Fatiha safa ba ta yi ba. Sai ki faɗa masa wannan a fili cewa a gaskiya abin da yasa kake ga wani lokaci kamar ina bayyanawa, ina jin kamar a cikin fatihar ka akwai kuskure, ko kuma ni da nake kuskuren ji ban sani ba, amma dai a wuri kaza kamar kaza kake cewa, shi kuma kamata ya a ce kaza. Sai dai kuma babu laifi ka iya tambayar wani malami da ka yadda da shi, wanda kake ganin cewa kila ya bayyana maka abin yadda yake. Ma'ana dai ta wata hanya ta dabara da zaki masa haka. Ke kika fi kowa sanin mijinki. Akwai mazajen da suke masu saukin kai, dan matarsa ta ce masa kaza ba damuwa zai iya fahimta. Akwai wanda suke masu taurin kai, shi bai yadda matarsa ta fi shi ta kowace hanya ba, shi ne yake sama da ita ta kowace hanya. To ya danganta dai shi mijin naki yadda yake, in yana da saurin fahimta. Sannan in dama mutum ne wanda yake da sha'awar addini, yana da commitment wajen addini.
To sai takarda ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah ya ta malam, ni ne na haihu har na kai 40, amma kuma wani lokaci sai in ga jini ya zo lokaci kaɗan, kuma sai in ga babu. In na ɗauko azumi in na gan shi kaɗan kuma shi kenan azumi na ya karye, kuma shi kenan gobe jibi na ɗauka in kai gata kuma in gani haka yana da nuna bayan kwana 40.
A'a, idan an yi kwana 40 fa jinin biki ya riga ya ƙare. Jinin biki manzon Allah ya nuna kwana 40 ne yake yi. Yayin da kika kida yau kwananki 40 da haihuwa, to kin riga kin fita daga biki. Ko da kin ga wani jini ya zo to ba na biki ba ne ba. Wannan shine zance mafi inganci. Akwai malaman da suke nuna cewa jinin biki na kaiwa kwana 60, amma magana ce ba mai ƙarfi ba, ba ta da dalili da yake ƙarfafa ta cikin Qur'ani ko hadisi. Abinda hadisi ya nuna shine kwana 40. Da haka abin da ya biyo bayan kwana 40 wannan ba zai zama wato jinin biki ba.
Sai takarda ta gaba, yar uwa ce Allah ga ta malam, don Allah a karanta mun wannan takardan. Ta ce Allah ga ta malam, ni ne duk lokacin da muka zo saɓani da mijina sai ya ce ke ni na gaji da halinki, na sake ki. Gobe jibi Aka sake kawo saɓani, ke na gaji da halinki, na sake ki. Gata ji haka, to akramakallah an yi har fiye da uku. To sai ta ce to yanzu ita shikan nan ya kai uku. Da ta ji ta yi bayani sai aka ce mata wane ne yake ji, akwai mutum a lokacin? Sai ta ce aka ce a'a, aka ce a'a, idan mutum idan ba kowa tsakaninku kuma ba takarda to shikenan ko sau ɗaya baki saki ba. Akramakallah ya abin yake?
A kira shi za a yi. A ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron tsayawa gaban su ranar tashin kiyama, ka ji tsoron wuta, ka yi kaza, duk ayoyin da za a firgita shi a firgita shi a faɗa masa. Haka ta faru ko bata faru ba. Idan ya ce ya ji tsoron Allah ya nuna ta faru, kaga saki ya zama guda uku kenan, ba za ta koma ba. Idan ko ya ce a'a ni ƙarya take mun, sai mu ƙyale shi da Allah.
Allahu akbar.
Ba za mu ce ba matarsa ba ce ba, mu ƙyale su tare.
Allah.
Idan an je lahira Ubangiji ta'ala zai masa hisabi gurgurdan abin da shi ne gaskiyar da shi Allah ya sani. Mu mutane muna hukunci ne da abin da yake zahiri, tunda ba mu san gaibu ba, ba mu san batini ba. Jinta baya wadatar da mu har sai in shi ya yi itirafi da kansa. Inda a ce akwai wani a tsakiya da ya ji, ta zo ta ce mijinta ya sake ta, ya zo ce bai sake ta ba, sai aka wake wajen aka ce wane wane haka ne, ce ƙwarai na ji da kunne na, to kaga tabbas saki ya tabbata. Amma in daga shi sai ita ne kullum shi za a gaskata ba ita ba. Ina fata an fahimta. Da haka a nan gurin kirawo shi za a yi a haɗa shi da Allah a yi masa bayani ya ji sosai da sosai. In ya kafe akan cewa in shi haka ne gaskiya shi bai sake ta ba, to shikenan sai mu ƙyale shi tsakanin shi da Allah ne.
Sai tambaya ta gaba, yar uwa ta ce Allah ga ta malam kai wa mu yan uwa mata gargaɗi. Yace yanzu sun fito da wani hikima wai idan mutum zai aure, mace za ta yi aure sai ta je a yi mata allura na kin haihuwa kafin a ɗaura aure. Shi kenan kuma an ɗaura auren ba za ta gaya wa mijin cewa to ni ba akwai allura a jikina ko na shekara kaza ko na kaza kaza ko kuma gashi gashi ba. Shi kenan sai ta zama shi ko mutumin yana yau ko zai haihu yana neman haihuwa, alhali ita kuma tana da allura ko bata gaya miki ba. Shin yaya wannan yake?
To saboda bai suke yin wannan, ya kamata mu san me hikimar yin allura. Me hikimar kenan? Ka gano hikimar?
Waɗansu akramakallah suna yin haka ne musamman in ƴan mata ne, ba sa so daga zuwa shekara ɗaya biyu kawai a ce mutum ya haihu kuma yana ta fama da jego. Ko kuma idan sun je na ɗaya kenan, na biyu kuma ko idan suka je abin da suke zato a waje in sun ga ba haka ba ne a gida, Sai ta yi kwana kuma kaga zaman su ba zai hana, ba zai sa an samu yaro kuma ta dinga cewa wayyo ɗana, wayyo ɗana.
sai ta yi kwana. Ni dama wannan abin da bi shi ne tsammani, amma na jira in ji ko kai ma kila shi kake tsammani. Allah shi kyauta. Wannan sabawa Allah ne, sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Domin ita kanta haihuwa din tana ɗaya daga cikin manufofi na yin aure, sannan kuma ɗaya ce daga cikin manufofin ci gaba da ɗorewar ɗan adam a ban ƙasa. Domin inda a ce yanzu nan garin Maiduguri a samu shekara cur ba wata mace da ta haihu, to idan ka fita titi sai kaga gari ya yi sarari, saboda mutane za su yi ta mutuwa ba waɗanda suke replacing ɗinsu. Wani na mutuwa wani baya maye gurbinsa. Allah kuma ya sanya sunnarsa a cikin rayuwa, a cikin mu mutane da dabbobi da tsuntsaye da halittun ruwa da na waje, mu zanto khala'if, masu halifantar juna. In babu haihuwa babu yadda za a yi kowace halitta ta dore a ban ƙasa. Ko da masu bincike kan dabbobi idan suka ga wata halitta wadda yake irinta sun yi kaɗan a duniya, sai su yi ƙoƙarin tara su a wuri guda, su yi ta sa suna ta haihuwa don kar su ƙare. To saboda haka mutumin da baya son haihuwa ko wanda ba ta son haihuwa, na farko dai tana ƙin abin da manzon Allah yake so. Shi manzon Allah na son a haihu, ke kuma kina ƙin haka. Kin ga kina fito na fito da irada ɗin manzon Allah. Na ɗaya kenan, kuma kin zama abokiyar adawar ɗan adam, don kina da manufar ƙin hana ɗan adam ɗorewa a ban ƙasa. Dan in ba haihuwa ɗan adam ba zai ɗore ba a ban ƙasa. Shi miji tun farko menene dalilin da yasa har baki gamsu da shi ba? Ni ina ganin yaso da dama wato mukan ha'inci juna da yawa. Za ki zo kina son miji, akwai lokacin da kawai miji kike so kowane iri ne.
To idan kina son miji kowane iri, to shine kike da matsala. Amma in kina son miji wanda yake mai halayya ta gari, to baki da matsala. Mai halayya ta gari in ya zauna da ke, zai zauna da ke cikin amana. In kun rabu ko ba zai ci mutuncin ki ba. Amma wanda baya da halayya ta gari, in kuna zaune, kuna zaune cikin wahala. In ya rabu da ke ma ko bisa ga rashin mutunci za ku rabu da shi. To dan haka dai gaskiya wannan bai kamata ba. Kamata ya dai ki bi diddigi shi wanda zaki aura ɗin, ki gama fahimtar cewa mutumin kirki ne, sai ki kyautata masa zato akan haka. Kuma tun lokacin da mutane suke son su yi aure tsakaninsu, miji ke son ya auri mace, tun lokacin ya kamata zantukan da za su rinka yi da juna su zama akwai gaske da yawa a cikinsu sama da su zama gangan. Domin idan suka zanto gangan, sai zanto kawai suna musayar zantuka ne na soyayya. Shi yana tunanin menene abin da za ta ji daɗi in faɗa mata ko in rubuta mata. Ita ma tana tunanin me za ta faɗa ya ji daɗi ta faɗa masa ko ta rubuta mishi. Wani lokacin har aro na kalmomi ake yi. Idan ita ba ta da surutu da yawa, sai ta ari kalmomi daga wajen ƙawayenta. Kun ga wannan abin da ta rubuta baya da reality, baya da hakika. Ma'ana abu ne da shi tun da shi haka yake so ya ji, bari a faɗa masa shi. Amma ita a tsakankaninta da Allah ba haka ba ne tsakaninta da Allah. Ko shi din ya ga cewa kila haka ne, idan na faɗa zan ruɗa ta, za ta kiɗimu, za ta zautu a kaina. To shi ma kaga babu gaske a cikin wannan. To lokacin da ake maganganun aure, dole akwai maganin soyayya, ba za ka raba aure da maganin soyayya ba. To kuma dole akwai bayanin salon rayuwar da kowa ke da sha'awa tsakanin shi da juna. Kai kana faɗin menene manufofinka a rayuwa, irin abin da kake so da wanda baka so, da kuma yadda kake son ka ga matarka. Ita ma tana faɗa. A cikin wannan faɗar za ka tabbatar tana da wannan duka ko ba ta da su duka. Ita ma za ta ga tana da shi, ta samu duk abin da take so a wajenka ko ba ta samu duka ba. A nan gurin ne idan kana son abu 10 sai ka samu guda 5 a wurin mace, to ka samu matar aure, ni a fahimta ta. Haka kuma in kina son abu 10 sai kika samu 5 a wajensa, to kin samu mijin aure. Ke ce za ki sa ya zai ƙaraso miki 5 ɗin, suna 5 su zama 6, 7, a hankali a hankali. Shi ma shi zai sa ta ƙarasa saura. Amma fa babu yadda za a zo wata rana ka ce mata ta 100% ta ƙayatar da ni, ba zai yiwu ba. Ko ita ta ce 100% mijina ya ƙayatar da ni, ba zai yiwu ba. Duk wanda ya kalli ɗan adam kallo uku sai ya ga cewa wuri kaza da zai yi kaza, komai na da shi in banda kaza da ya zama kaza ko kaza da ya zama kaza. Wata ma ita ma haka, duk wanda ya kalle ta zai ce komai ya ji in banda kaza da ya zama kaza. Wannan haka rayuwa take, dan ba kai kai da kanka ba, haka Allah ya rayuwar. Sunanta jarabawa. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun. Mun sanya sashin ku su zanto fitina ko jarraba ga sashi. Yayin da kake nema abu 10 a wajen mace, to sai ka kasa su gida biyu, mafiya muhimmanci, sannan kuma kashi na biyu masu bi musu wajen muhimmanci. A cikin rukunin mafiya muhimmanci ka samu guda 3, a cikin rukunin masu bi musu wajen muhimmanci ka samu 2 ko 3, shikenan ka samu matar aure. Amma a cikin mafiya muhimmanci kila ɗaya kawai ka samu, to wannan ba zan baka shawaran ka aure ta ba. Dan ina baka shawaran ka aure ta ma, lokacin da zaka sake ta kuma ba za ka bani shawara ba. Wannan shine gaskiyar labari. Amma duk mutumin da yake neman abu ya samu rabi ko sama da rabi, yana iya hakura da sauran. Haka dan adam ya kamata ya zama in yana da wayo a cikin rayuwa. Duk abin da nake so na samu rabi, to ya kamata in hakura da sauran. Ya kamata kuma ita ma in yi mata adalci. Ai ita ma ba duka ta samu a wajena ba, ba duka ta samu ba. Sauransu. Ina jin na taɓa baku labarin wani Alhaji Khalid, ko kai ne na faɗa, na taɓa baku labarin wani malamin mu ne, mun je kai masa ziyara a Madina, sai yake tsokanar mu, waye mai aure, waye goro, don ana tattauna, sai wani abokin mu duk ya fi mu girman jiki, zaka ce ai shine baya da aure. Sai malai tambaye shi, me yasa baka yi aure ba har yanzu? Sai ce gaskiya shi bai samu matar da ta cika sharuɗansa ba. Sai malamin ce, kana da sharuɗa, kana da waɗansu conditions da sai an cika? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai malamin ya zaro takarda da biro daga cikin durowa ɗinsa, ya ce faɗi na ɗaya. Sai malamin ya rubuta, na biyu ya rubuta, na uku, har aka je na 10. Ya ce sai ka samu wadda ta cika wannan za ka yi aure? Ya ce eh. Ya ce to ba za ka yi aure ba har abada.
Allahu akbar.
Ya ce saboda me? Ya ce a ita ma tana da sharuɗa.
Yabba.
Ita ma tana da sharuɗa wanda kai ma kuma za ta ga kai ma baka cika ba. Amma da ta samu masu muhimmanci sai ta haƙura da sauran.
Allah.
To kai ma in ka samu masu muhimmanci sai ka haƙura da sauran.
Allah.
Yace kuma tsakaninka da Allah, cikin waɗannan conditions da ka kawo guda 10, tashi tsaye mu kalle su, kowanne kai ya tabbata a kanka. Yace ta zama kyakkyawa, to sai a kalle shi, shi kuma kyakkyawa ne ko menene? Ta zama mai hanci, to shi yana da hancin ko baya da shi? Da aka yi ta lissafawa cikin wannan goman da ya ce su yake buƙata, shi baya da guda biyar. Mun ci sa'a dai mun samu huɗu, uku dai tabbas mun yadda yana da su, hudun muka ce mai masa alfarma mu cika, mun san dai bai kai rabi ba. To kaga a ina amfanin wannan a cikin rayuwa? Babu yadda za a yi kace sai ka samu duk abin da kake so. Wallahi ba wanda zai samu duk abin da yake so a cikin rayuwa, ba zai yiwu ba.
Allahu
Da haka ku nemi menene yafi muhimmanci. Idan kina son abu guda huɗu ko biyar, kidaya waɗanda ke ganin sun fi muhimmanci, in kin same su a wajen mutum shikenan.
Allahu.
Idan mutum ya misali dai abin da ya fi komai muhimmanci ya addini, sannan abin da ke bi masa ɗabi'a, sannan abin da ke bi masa wato ilimi. Domin wanda yake da addini yake da ɗabi'a, ko da baya da ilimi, addinin nasa da ɗabi'arsa za su iya sa ya koyi ilimi, ko ba haka ba? Amma mutumin da baya da addini yana da ɗabi'a, ai yana da matsala. Wato babu mutunci tsakanin shi da baturen Ingila wanda yake arne. Akwai ɗabi'a in ya ga dama, amma ko baya da addini. Ko kuma ya kasance ga addini ga ilimi amma baya da ɗabi'a ta gari, to wannan ma akwai matsala ta tare da shi. To kun ga wannan za a kalla addini, ɗabi'a, ilimi, halin da zai iya riƙe matar. Ba lalle ba ne ya zanto mawadaci, amma ya zanto yana da halin riƙe matar yadda za a ci ko ba daɗi, da yana da halin da zai riƙe ta. Haka waɗannan al'amura suna da muhimmanci a cikin rayuwa. Idan an same su su sai a samu hutu. Amma in aka tsaya ana wani kallace-kallace da kwakwale-kwakwale, to ya ɓata lokaci da yawa.
Allahu.
Sannan kuma ke ki ɗauka wai kin je aure ne ma kamar wani yawon shaƙatawa, da haka kike allura dai idan kin je zaki yi kwana. To ai kin ga Allah ba zai sa miki albarka a cikin rayuwar auren ba.
Allahu.
Kuma akwai wani abu, lokacin da zaki yi allura, ma'ana yanzu kin yi auren sai kika allura kafin ki, da kika je zama yaki sai kika yi kwana. Sai Allah ya rufa min asiri, yanda ban yi allura ma da juna biyu. To kafin ki samu wani kuma wannan allura ta kare, to sai kika samu wani, sai kuma ki sake yin me? Sai kuma ki sake zuwa a yi allura, sai ki tafi. To shi ma kika je din bai zauna ba, dan Allah na mu'amalantar ki ne da fatan ki. Dan duk lokacin da zaki aure ni kika yi allura, fata kike kar mu zauna. Sai Allah ya mu'amalance ki, ya miki sakamako da wannan fatan naki, da wannan manufar taki. Shikenan sai ki je mu zauna wata 10 shikenan, ko ku zauna wata 10 shikenan sai ya sake ki. Wannan wata 10 ya sake ki, wancan wata 10 ya sake ki, allura, allura, allura. To ana nan fa wannan allura tana da side effect ɗinta, tana da abin da kira al'atharul janibiyya da za ta haifar miki. To sai ki zo daidai lokacin da kike son ki samu haihuwa kuma ki rasa. Wallahi na gani da ido na, ba labari ba, wadda ita ma ta yi auren ta yi allurar, mijin bai sani ma take zuwa ta yi alluran, ta yi alluran, ta yi alluran. Daidai lokacin da take ganin ta gamsu ya kamata ya zama mijinta, sai ta daina yin allura, kuma tana son haihuwa kuma Allah ya hana ta.
Allahu.
Wallahi na gani da ido na.
Allahu akbar.
Ba wai labari ba ne. Za ku tsoraci Ubangiji. Abinda ake so mutum ya bi hanyoyin da Allah ya ce, sai kuma ya dogara ga Ubangiji, ya yi ta roƙon Allah, Allah ka bani mijin da za mu zauna da shi zama na amana, zama na gari, zama na. To kuma addu'ar ki tana da muhimmanci, sannan ƙwazon ki da himmar ki ke ma kuma yana da muhimmanci. A hada da ƙwazo da addu'a. Wannan shine sai ki ga Allah ya rufa miki asiri, kin samu mijin aure na gari. Ko kai in namijin ne sai Allah ya rufa maka asiri ka samu ta gari.
To sai takardar mu ta ƙarshe, yar uwa tana cewa shin Allah ga ta malam, ita ce dai tana azumi kuma sai al'adar ta zo, yarinya budurwa a karam kalla. To wai sai tana jin kunyan iyayenta da kuma sauran jama'an gida, ko ruwa ba ta sha, haka za ta kai wai azumin har zuwa yamma, tana ɓoye wannan ɗin wai kada a ce ita yarinya karama kuma gashi tana al'ada. To wannan yasa tana ta ɓoyewa. To ya hukuncin wannan?
A'a, bai kamata ta yi azumi ba, ko a ɓoye da ta ci abincin, dan in ta yi azumi ta aikata. Ya haƙuri, za a karanta tambayoyi. Ya haƙuri.
Tambaya ta farko, yar uwa tana cewa shin Allah ya ga ta malam, ni dai mai takaba ne.
To an ce mai takaba ba ta fita zuwa ko ina. To akramakallah, shin zan iya zuwa sauraron wa'azi kuma zan iya zuwa ƙiyamun laili ko kuma ba zan iya?
Duka waɗannan ba za ki zo su ba. Za ki tsaya a gida, in dai wa'azi ne sai dai ki saurara a rediyo ko a talabijin ko kuma ki ji kaset. Qiyamul laili kuma ki yi a ɗakin ki. Don mai takaba an hana ta fita har sai ta kammala takaba. Wannan haka aya ta nuna kuma haka hadisin manzon Allah ya nuna.
Sai tambaya ta gaba, ita tana cewa washin Allah ya gafarta malam, mu ne dai da yarmu ta kai kaman shekara 5 ma da balaga, to amma ba ta so yin azumi. To shin akramakallah, wanne irin horo addinin musulunci ya halatta mu yi mata don
Ina ga kila kun yi sakaci tun tana yarinya ba ku saba mata yi ba. Duk wanda bai saba da abu tun yana yaro ba da wahala bayan ya girma ya ce zai fara yin sa. To a yanzu abin da ya kamata shine tunda ta balaga dai za a yi mata wa'azi a faɗakar da ita a jajjakunan ta. Idan ta kiya, mahaifinta ya samu bulala ya ta zane ta da ita, kuma ta kama ya kulle ta a ɗaki. In ma ta ƙi yin azumin sai a kulle ta a ɗaki, to ba za ki ci abincin ba har sai rana ta faɗi. Ko ki yunwa mai hujja da lada, ko ki sha yunwa da babu hujja babu lada a kai. Wannan ya rage naki. Har sai ta yadda za ta, dole ne a yi mata wannan horon. A samu mahaifi wanda yake gaske, ba maganar jin tausayi idan mutum ya saba wa Ubangiji. Ya samu bulala lafiyayya sosai da sosai, kare da ki fuska, sannan kare ya dake ta da wani abu ko itace wanda zai mata targaɗe ko karaya, amma dai a samu bulala wadda za ta ji a jika cewa lallai an zane ta sosai ciki da bai. Wannan zai kyau, zai taimaka mata ƙwarai da gaske. Sannan kuma sai a yi ta mata addu'a Allah shirye ta.
Sai tambaya ta gaba, mai ita tana cewa shin Allah ya gafarta malam, ni ne da mai gidana baya son in je islamiyya, duk yawancin tashin hankalinmu akan islamiyya, shi kuma bai koyar da ni ba, shi kuma bai bar ni na je islamiyya ba. Mun tashi faɗa kuma sai ya dinga ce min tsinanniya kawai. To akramakallah, wanda makataki ya kamata in ɗauka?
Shehu Usman Ibn Fodiyo ya faɗa a cikin littafin sa Irshadul Ikhwan cewa idan mace ba ta da ilimin yadda za ta yi alwala, wanka, taimama, sallah, azumi da sauran ibadoji, kuma mijinta ya ƙi ya karantar da ita, to ya halatta ta fita ta koya ko da ba da izininsa ba. Don idan ta tsaya za ta mutu kenan ba ta ibada, dan ba ta san ma yadda ake tsarki ba. Idan ba tsarki babu sallah, in ba sallah kuma babu addinin ma gaba ɗaya, rushe addini kenan. Dan farkon abin da za a yi wa mutum hisabi ranar tashin kiyama sallah. Idan ta yi daidai, sauran ayyuka ana sa ran su yi daidai. Idan sallah babu ita kuma sauran ayyuka ma kenan an tozalta su, ba su da mutunci ko kima kenan. To da haka a nan gurin zaki bi shi ta laluma akan ya yadda ki je makaranta. Idan ya ki, ko da baya so ko yana so ko baya so, sai kin je kin yi karatu. Dan ta hanyar haka zaki san addinin ki, ba zaki rayu kawai haka baki san ibada ba, ba zai yiwu ba. Musulunci bai da wannan damar ba.
Sai takarda ta gaba, mai ita tana cewa washin Allah ga ta malam, don Allah a yi mana bayani, wai shin aikin gwamnati laifi ne kuma menene ɗagutu a karmakalla? Don Allah da
Aikin gwamnati ba laifi ba ne. Ɗagutu kuma shine duk abin da zai sa ka saba wa Allah. Duk abin da ya sa ka saba wa Ubangiji to ya zama ɗagutunka. Ya danganta kuma irin girman saɓon ko ƙanƙantar saɓon. Idan babban saɓo ne kamar ya sa ka kafircewa Allah, ka yi shirka da shi, ka yi tarayya da shi, to mutum ya kafirta kenan. Idan ƙaramin saɓo ne to kuma mutum ya yi aikin saɓo kenan, ba za a ce ya kafirta ba. Wannan shine tagut. Duk abin da ka saba Allah saboda shi, ka bi shi ka bar Allah, ka bi shi ka bar manzon Allah. Na'am.
Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana tambaya ne game da wai ɗaukan jinjiri a karmakalla. Ta ce akramakallah, idan mutum ya saci jinjiri kuma zo ya tarbiyyar da shi ta hanyar musulunci, ya riƙe shi ya zama nashi kuma ba tare da sanin iyayensa ba, ko da kafirai ne ko da musulmai ne, to shin haka ya halatta? In kuma bai halatta ba, daga bayan mutum ya ji, me ya kamata ya yi?
Bai halatta ba. Bai halatta ba mutum ya sato jinjiri a wurin mai shi. Wannan haramun ne kaulan wahida. Ko da riƙe shi zaki ki tarbiyance shi, ki masa duk wani gata, kila ma sama da yadda mahaifiyarsa za ta yi masa, duk da haka bai halatta ba. Kin san uwa ba a canjinta a duniya.
Ba abin da ya fi uwa, kuma babu wani abu a madadin uwa, babu shi. Saboda haka duk wanda kika raba da mahaifansa, wato kin raba, kin haifar masa da matsala a duniya, kin sa shi cikin wata damuwa. A nan wurin idan har kin yi irin wannan, tubanki shine ki maza ki mayar da shi wajen mahaifansa. Idan kin san su, ki mayar da su wajen mahaifansa. Wannan shine wajibi a kanki. Idan ɗa kike so ki samu ba ta wannan fuskar zaki ba, ta sata zaki ba, ga waɗansu sun haifa sun jefar, an kai su gidajen marayu, sai ki je ki zaɓi yadda kike ganin ta yi miki. In namiji kike so, in mace kike so, in ɗaya, in biyu, sai ki ɗauko, sai ki je ki raina a gidanki. To kin ga wannan shine abin da zaki ki samu lada. Amma wancan uwarsa tana so ta riƙe, ke kuma kin je kin sato, kin ga wannan ba daidai ba ne.
Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana tambaya ne game da hukuncin yan acaɓa a karmakalla. Ta ce mu dai Allah ya gata malam, mukan sayi mashin 61,000 kuma mu ba yan acaɓa mu ce su biya 120,000 a cikin wata 5, mashin ɗin ya zama nasu. To wannan abu da muke yi, ya hukunce shi a
Bai halatta ba. Idan aka bashi aka ce biya dubu ɗari
da ashirin a cikin wata 5 mashin ɗin ya zama nashi.
da ashirin a cikin wata 5 Idan ya biya mashin ɗin ya zama nashi. To in bai biya ba fa, ya zama naki? Ana yin ciniki ne kan abin da yake da tabbas. Idan har zaki sayar masa a matsayin bashi 120,000, ya halatta, amma karki iyakance watanni. Ba ke za ki iyakance ba, sai ya zanto watannin ke da shi kuka iyakance, ba ke kaɗai ba. Ke kina wata 3, shi yana wata 10, har ku dawo ku zo ku yi ittifaki akan wata 8. Kuma in wata 8 sai yana da kuɗin biya, to in baya da kuɗin biya aka ce an yafe, sai nan gaba a ƙara masa lokaci. Wannan shine abin da idan an yi ba a yi wani wayo na yadda riba ta shiga ciki. Amma iyakance mutum wata 3, to inda zai wuce wata 3 kuma sai a yaya, kuɗin sai su karu ko su ragu ko kuma su yaya. Ya kamata a yi abu wanda yake a fili a cikin al'amura na kasuwanci da cinikayya.
Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah ga ta malam, idan muna bin limami a cikin sallah, idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, to mu ma mu din za mu ma za mu ce sami Allahu liman hamidahu, ko kuma a iyakacin mu mu ce rabbana wa lakal hamdu kawai shikenan? Shi da
Mamu ma zai faɗa. Mamu ma zai faɗi sami Allahu liman hamida a sirrance, sannan ya ce rabbana wa lakal hamdu a bayyane. Haka ka'idar take. Kamar da shi ma liman bayan ya faɗi sami Allahu liman hamidahu kuma zai ce rabbana wa lakal hamdu a sirrance. Wato kun ga shi liman sami Allahu liman hamida a bayyane dan ku, amma rabbana wa lakal hamdu dinsa a sirrance zai faɗe ta. Ko kuma mamu sami Allahu liman hamida ɗinku a sirrance, rabbana wa lakal hamdu ɗinku a bayyane, yadda abin yake. Na'am.
Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana cewa Allah ya gata malam, muna so a yi mana bayani akan tarbiyya da kuma renon ciki a musulunci.
Wannan lacca kenan, lacca kenan, amma ba fitawa bace ba. Wannan shawara take bayarwa, wannan kuma za a duba idan lokaci ya bayar, to in ba a samu lokaci ba sai a haƙura sai wani lokaci.
Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah ga ta malam, ni ne na je asibiti sai aka ce za a ɗauki hoto na, wato hoton al'auranta a karmakalla. To shi kenan aka ce kar ta yi azumi. Sai ta zo da aka ɗauka, to bayan an ɗauka kuma sai wani jini ina fitowa. To hukuncin wannan jinin aka ramakalla, shin za ta yi sallah ne ko da wannan jinin, ko kuma za ta bari sai shi ma wannan jinin ya ɗauke?
Ɗaukar hoton ne yasa jinin ya fito kenan? To jinin al'ada da yana da alamomin sa da ya kamata kowace mace ta gane shi da shi. Idan kin ga yana da alamomi na jinin al'ada, to ba za ki yi sallah ba.
Sannan kuma jinin al'ada yana da lokaci. Kowace mace ta san yaushe take yi, ko a farkon wata, ko a tsakiya, ko a ƙarshe. Idan kwanakin da ya zo kwanaki ne na jinin al'ada, ɗaya kenan. Sannan ya zanto yana da siffofi na jinin al'ada, to ya zama jinin al'ada. Amma idan kwanakin ba na jinin al'ada ba ne, sannan siffofin ma ba na jinin al'ada ba, to kin ga ba za ki ɗauke shi jinin al'ada ba, ba zai hana ki sallah ba, ba zai hana ki azumi ba.
To sai takarda ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah ya gata malam, shin idan mutum ya zo itikafi, yana daga cikin sharɗin itikafi barci ma ibada ne, ko kuma a'a, barci baya cikin ibada? Akan don waɗansu sun zo su tashke ka barci kawai. Sai an tashi da a yi sallah za a tashi su sun yi su sake koma yin su
Barci buƙata ce ta jikin ɗan adam. Bukata ce ta jikin ɗan adam, dole sai ya yi bacci kafin ya samu lafiya. To amma wannan baya nufin cewa kuma an zo itikafi kuma a yi ta yin barci, a ce kullum kawai a yinin gaba ɗaya barci ake, wannan baya da amfani sosai. Ya kamata ke da kika shiga itikafi, wai me itikafi yake nufi? Hakikanin abin da itikafi yake nufi, wato mutum ya keɓance kansa tsakaninsa da mahaliccinsa tsawon waɗansu kwanaki da ya ɗiba, ta yadda ya fita daga alaƙa da dukkan wani abu na duniya sai abin da ya zama dolen rayuwa. Abin da ya zama dolen rayuwa: abinci, abin sha, bukatuwa zuwa gaban ɗaki, barci, wannan dolen rayuwa ne. To ko su waɗannan al'amura da suka shafi dolen rayuwa, mutum zai yi su ne daidai ruwa daidai tsaki, daidai buƙata, daidai ruwa daidai tsaki. Yanzu a cikin awa 24, barcin awa nawa mutum zai yi ya zanto bai cutu ba? A cikin awa 24, barcin awa nawa mutum zai yi ya zanto bai cutu ba? Daga nan wajen barcin awa nawa? Awa 2?